Da yawa mutane ba sanin sufancin suka yi ba, amma suna so su yi magana akan sufanci. Asalin sufanci ba matsala ba ce, asali na ce maka. Duk maganar da wani malami zai ɗauko akan maganar tasawuf, to yana magana ne akan ɓangare ɗaya na tasawuf, shine gulatu sufati. Gulatu mutasawwifina, ko? Haka ake kiransu? Ko kana kiransu da wani? Gulatu sufiya, za ka ɗauki wannan. Ana gulatu sufiya ko gulatul mutasawwifina, duka akwai, ana faɗa. Wato waɗanda suka ƙetare iyaka. Kuma ya kamata mutane su sani ba sufaye ne kaɗai suke ƙetare iyaka ba, ko kuma 'yan shi'a. Su ma shi'a in ka zo kana magana to akwai gulat ne a cikinsu, akwai waɗanda suka ƙetare iyaka. To ahalus sunnan ma akwai gulat, akwai waɗanda suka ƙetare iyaka a cikin cewa ahalus sunna ɗin. Kana so in yi maka misali? A cikin ku nan waye san cika ciki? Me cika ciki?
Murna Tasu'a da Ashura.
Ha?
Ashura. Bikin Tasu'a da Ashura.
Bikin Tasu'a da Ashura me ake yi a cikinsa?
Ana cin abinci, a yi hidima yau.
Ana yin biki, biki ake yi, a yanka dabba, a cika, a ba wa iyali, a wadatar wa iyali. Ba shine cika ciki ba? Ana cewa duk wanda bai ba wa iyalansa abinci da yawa a ranar ba, ya yi sabo. Ko ba shine cika ciki ba? To mu dawo, me 'yan shi'a suke yi a wannan lokacin? Baƙin cikin me? Mutuwar Husaini. Waye Husaini? Jikan manzon Allah. To shikenan, mu ɗauka cewa bid'a ne baƙin cikin mutuwar Husaini. To farin cikin mutuwar shi fa? Shi kuma sunna ne? To su waye suka ƙirƙiro wannan bid'ar? Gulatu ahli sunna. Dan su saba wa 'yan shi'a, suka yi farin ciki da ranar da aka kashe jikan manzon Allah. Ka je ka duba Tamamul Minnati fit Ta'liqi ala Fiqhi Sunnati na Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Ha? Ka je ka duba, za ka samu wannan bayanin. In ba ka da shi ka zo zan baka. Kaga ashe akwai gulat a kowane ɓangare, akwai masu ƙetare iyaka. Kuma wata ƙetare iyakar tafi wata muni. Da ka yi bid'a, kana ka ƙirƙiri bid'ar murna da ranar da aka kashe jikan manzon Allah, gara ka yi bid'ar baƙin cikin mutuwar jikan manzon Allah. Don wallahi ko manzon Allah ne ya aka sa guda biyu a gaban shi aka ce ya zaɓi ɗaya, wallahi ba zai zaɓi mai farin cikin mutuwar jikan shi ba. Wallahi ba zai zaɓa ba. Shi yasa wani lokaci sai kai farin ciki a wurin da bai kamata kai farin ciki ba saboda jahilci. Bari muku misali da practical abin da ya faru a ƙasar nan. A ƙasar nan ne aka kashe mutane ba tare da an kai su kotu ba, kuma sauran mutane suka zo suna farin ciki. Lokacin da aka kashe mutane a Zaria, saboda 'yan shi'a ne su, sai aka zo aka yi ta munna a ƙasar nan. Mutane musulmai suka dinga munna an kashe mutane. Alal aƙalla in ma ka yadda mutanen nan a dokar ƙasar Najeriya hukuncinsu a kashe su ne, to bai kamata ka nuna farin ciki ba. Saboda ba a nuna farin ciki don wani ya mutu, don kai ma za ka mutu.
To shikenan, yanzu sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarabce mu, kuma ƙasar ta shiga jinin dai muke farin cikin zubansa ko, to gashi nan yana ta zuba. Ko ba shine abin da yake faruwa yanzu a ƙasar tamu ba? Da haka mu yi ƙoƙari don Allah mu tantance tsakanin menene addini, menene zai kawo mana zaman lafiya. Allah ya sa mu dace. To sai ya ce wasu, aha, an ce hadisin nan Gazali ya kawo shi ko, kuma sai aka ce al-Imamul Iraqi ya faɗa a cikin takarijin hadisan shi wannan Ihya'u Ulumuddin. Ka san shi da ya zo shi kuma da yake mai tsanani ne a binciken hadisi wajen inganci, shin hadisin nan ya inganta ko bai inganta ba, har cewa ya yi ma hadisan da suka inganta a Ihya'u Ulumuddin ba su fi kaza ba, ba su fi a ƙirga su ba, ba su fi cikin yatsu ba. To a irin wannan binciken nasa ya ce Ibnul Jauzi ya faɗi wannan hadisi fil maudu'ati, a cikin littafinsa da ya tara maudu'an hadisi. Amma ya ce min hadisi Ibn Umar, ya ce hadisin ma na Ibn Umar ne, walam ajidhu min tariqi Abi Zarri, amma ban taɓa samun wannan hadisin ta hanyar Abu Zarri ba. Abu Zarri bai karantar da wannan hadisi ba. To kaga yanzu ba Malam Shehu Usmanu ba ne yayi kuskure da ya kawo wannan hadisi, shi ma ya ɗauko ne daga wajen al-Imamul Ghazali. Shi ma al-Imamul Ghazali ɗaukowa ya daga wajen malamansa, so da haka ba laifi suka yi ba. Sai ce faqad ittakhadha muzakrifuna hadhihi al-ahaditha hujjatan ala tariqi dhikri, to ala tariqi at-tadhkir ko to ala tariqi tazkiyati anfusihim. To nawa sai ya ce ala tariqi tazkir, eh? To ana ku ba ɗari ko? To ana ala tazkiyatil zikiri ko ala tazkiyati anfusihim, to shine daidai. Wato sai waɗanda suke son ƙawatawa, waɗanda suke son zukurufa, masu ƙawata abubuwa, sai suka ɗauki wannan hadisi sai suka mai da shi hujja akan me? Akan tsarkake kai. Kun san mummunan abu ne tsarkake kai. Wala tuzakku anfusakum. Kuma yana cikin abin da malaman wannan zamanin muke ciki. Kaga mutum yana nuna shi ne kaɗai na Allah, ai duk unguwan nan ba ahli sunna sai ni. Sai ga kuma ya ma fara canja tafiya, duk garin nan ba ahli sunna sai ni. Yana wani ƙoƙobarewa wai shi ne kaɗai ahli sunna. To ai wannan taskiyatun nafsi ne. In kai ahli sunna ne, bari mana wani ya faɗa. Yaya za ka ga mutum ya zo yana ce maka shi ne na Allah? Ba wani ne fa ya ce shi ne na Allah ba, shi ne, a'a, ba ma wai yana faɗa ne a babun ku yadda shi na Allah ne ba, a'a, wai har yana da ma damar da zai yi screening, wai ya zaɓi ahli. Ai mu tuntuni muka cire shi daga ahli sunna. Kaji masu sunna, wai su tuntuni suka cire.